Mu dan samu wasu ayoyi mana kaɗan. Ga wannan, yi amfani da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 17 ko? 17 ga watan Safar, hijira 1443, daidai da 24 ga watan tara 2021, a masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na shida Santa uwa uba, ana anguwar Fantami a cikin garin Gombe, kuma a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Sheikh Ismail Idris ya yi gwagwarmayan kafa ta tun yana raye har ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Allah ka ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata na yan uwanmu, Allah ka kai rahama cikin kabarinsu. Shugabanni, muna roƙon Allah ya shige musu gaba, aikin da malam yayi su ci gaba da ɗorawa har ƙarshe. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a dukkan matakai, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da duk sauran shugabanni, muna roƙon Allah ya shige musu gaba, mu da su duka Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Adatan mun saba idan muka yi karatu na wani lokaci sai mu ware wata rana kuma mu yi lecture akan wani nukta wanda zai zama ya amfanar da mu gaba ɗaya. Shi yasa mun yi lakcoci da yawa wanda ban iya tuna yawan su sai Allah. Kuma tun sati wancan muka yi alkawarin Allah da ma za mu gabatar da wata lakca ɗin, duk da ba mu faɗi taken lakcan ba, amma in Allah ya yarda an daina daga yanzu insha Allah. In za mu yi lakca irin yadda muke da, sai mu ce sati mai zuwa za mu yi akan kaza, yafi ahammiya. A wannan karon kuma rashin faɗan yayi amfani, saboda lakcan da muka shirya za mu yanzu mu akkarata, wata mun jinkirta ta, amma za mu yi ta nan gaba ba da nisa sosai ba in Allah ya yarda. Yawa hajanta yanzu tukunna da ɗan saura, amma Allah da za mu yi magananta a gaba. To wannan yasa tunda an ce za a yi mutane lakca har an riga an faɗa, da gaskiya na so za a yi tafsiri ne kawai yau, amma tunda an ce an faɗa, sai Allah ya tunatar da ni wani abu da bayan an yi sallan Juma'a. Na ce za mu zo mu yi lakca takaitacciya akan watan wasayal ashar, ko kuma a ce ayatul hikma. Malamai sukan musu lakabi da cewa wasayal ashar, ma'ana wasiyoyi guda 10, ko kuma a ce watan ayatul hikma. Wannan duk malamai sun musu lakabi. In Allah ya yarda In mun yi magana a kansu za mu amfana gaba ɗaya insha Allah. Wa'annan ayoyi su ne ayoyin da suke cikin Suratul Isra'i, ko ka ce Suratu Bani Isra'il, ko ka ce Suratu Tasbih. Allah ya yi magana a wasu ayoyi guda 10, ya fara hani akan shirka, ya cikita da hani akan shirka, sai ya yi 10 a tsakani. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda maluman mahsura. La taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abun bauta tare da Allah. Idan kai haka, Allah ce fataq'uda, al-mushrik qa'id, mushriki yana zaune ne bai iya tashi. Allah ce fataq'uda, ya zauna baya iya komi kuma maluman, bayan ya zauna bai iya komai kuma ana zargin sa. Na'am, fataq'uda madmuman, haka aka yi, sai ka zauna ana zarginka, sannan me makhzula, kana wanda yake taɓaɓɓe. Amma a can kuma Allah ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama. Sai Allah ya ce me? To kaga wannan fataqauda, wannan kuma fatulqa. Wannan zaka zauna, wannan kuma za a yi jifa da kai, Allah ya sauwake. Wayannan ayoyi guda 10 su ne Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Aya ta biyu, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wala tubadhir tabdhira. Aya ta uku, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Nan aya ta huɗu shine wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Aya ta biyar shine wala taqrabu zina. Aya ta shida shine wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Aya ta bakwai shine wala taqrabu malal yatim. Aya ta takwas shine wa awful kaila. Aya ta tara ita ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Aya ta ƙarshe ita ce wala tamshi fil ardi marha. Wayannan su ne ake ce musu wato alwasaya al'ashar, ko a ce ayatul hikma. Wayannan su ne abin da za mu duba, domin wayannan da Allah ya keɓe yayi magana a kansu na musamman, yayi wani buɗi da su da wata magana na hani akan shirka ya cika, to akwai dalili. Aya na farko Allah ya ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Mun san kalman qada a cikin Alqur'ani tana da ma'anoni da yawa. Ana fassara ta ne da irin siyakin da ta zo da shi. Amma a nan kawai za mu fassara wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka yayi umarni, ya gama hukuntawa, ba wani abun da ya rage cewa kada ku bautata wa kowa illa iya, sai dai shi kadai Allah. Idan muka duba wa qada rabbuka, a mafi rinjaye idan Qur'ani ya kawo magana ya ce rabbuka, yana magana da annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wa rabbuka a'lamu, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, inna rabbaka labil mirsad. Duk wajen da Allah yake maganar rabbaka, majority yana magana ne da annabi sallallahu alaihi wasallama. Ubangijinka yayi umarni ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ta'budu illa iyyah. Bai ce Allah ta'budu illa huwa ba, Allah ta'budu illa iyyah. Kama qala iyyaka na'budu, qala wa iyyaka nasta'in. Ai an ce Qur'ani duka yana tafiya yana nada kansa. Ka duba Qur'ani da ya taho ya taho, kusan da aka zo al-mufassal Kusan duk abin da ke Qur'ani yana mufassal, da aka taho duk yana cikin suratul Fatiha. To duk Qur'ani ya tattaru a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, kai kadai ba kowa bayan kai, na'budu. Duk wani mai shirka ya fita, duk wata bid'a ta fita, duk wani canfi ya fita, duk wani sujjada daga wani Allah ta fita. Wa iyyaka nasta'in, sai mutum ya dogara ga Allah, kuma daga nan sai ya wuce aljanna. Shikenan magana ta kare ana. To sai Allah ya amfani da kalman wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. To malamai suka ce idan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kadai ake magana, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. E kada ka bauta wa kowa sai shi, illa ta'budu jam'i ne. Sai aka ce dalili shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bauta, to kowa ma ya jona bauta yayi irin yanda ya ga manzon Allah din yayi. Allah ta'budu illa iyya. To sai Allah bayan ya gama wannan sai ya gaya mana a wata sura, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Wannan qul ta'alu, manzon Allah ka gaya musu duk ku zo. In kun zo zan karanta muku abinda Allah ya haramta a kanku ku aikata shi. Na farko, kada ku yi shirka da Allah. Duk abin da Allah zai haramta a duniyan nan, to na farko kada a yi shirka. Idan mutum ya tsallake shirka, to duk zunubi in ka kasa shi 100, duk zunubin da ake a duniya in ka kasa shi 100, to wanda baya shirka to ya jefar da wajen 80. Duk sauran zunubin nan da kaɗin sun kai 20 a cikin 100. Amma mai yin shirka ko shi ya fi kowa ibada a wurin Allah baya yi. Sai Allah ya sake faɗa a wani waje, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bautata ma Allah, wannan umarni ne, amma cikin yin bautan to kada ku yi shirka da Allah shay'an, da komai. Duk abin da sunansa za a yi tarayya da Allah, to kada ku kuskura ku yadda, kada ku sa kanku a cikin wannan, domin Allah maɗaukacin sarki ya hana wannan. Sai Allah ya dawo ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minat yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mata sun zo za su maka mubaya'a, mata ta zo ta ce ya Rasulullahi zan maka mubaya'a, na yadda da Allah, na yadda kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sam'an wa ta'atan, sharadi na farko ala alla yushrikna billahi shay'a, idan ba sa shirka. Kenan ku mazaje da za ku yi aure, duk matar da za ku aura, duk matan da za mu aura, ala alla yushrikna billahi shay'a, kan ba sa shirka da Allah da komai. To sai Allah ya ƙara sharuɗa na mata, bayan kada su yi shirka, Allah ya ce wala yasriqna, dan ya san sun fi kowa iya lalime aljihu. Kada su yi sata na lalime aljihu, kada su yi sata na tilasta wa miji. Wala yaznina, dan su suka fi kowa janyo ayi zina, Allah ya ce kada su yi wannan. Wala ya'tina bi buhtanin, kada su zo da kirkiran ƙarya, yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, su ɗauki dan wani gida su kai wani gida, Allah ya ce kada su yi wannan. Wala yaqtulna auladahunna, kada su yi kisan yaya irin na jahiliya ko irin na zamani, Allah ya ce kada su yi wannan. Sannan kada su da kirkiran ƙarya su ɗauki dan wani gida su kai wani gida. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, duk abun da Allah ne ya ce shari'ar ka ce, kada wata mata ta saba. In aka samu wannan, fa bayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Ka karɓi mu baya amma ta ka nema musu gafara na Allah. Kaga mata aka ware na musamman, kada su yi kaza, kada su yi kaza, kada su yi kaza, saboda sai don an san wannan aikin su ne. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Abu na biyu, idan kun lura ayoyin nan da muka lissafo, wa'annan ayoyi guda 10, wala tamshi fil ardi maraha ita kadai ne, kaza kaza, duk in ka bi su dadde ne, sai dai kawai Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Shi ma kuma saboda harka ne na fidda kuɗi, duk sai aka ajiye su a aya ɗaya. Amma abin da zai baka mamaki, shirka duk muninta da bautan Allah, sai ya zo ya haɗa su da iyaye a wuri guda. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, qala wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Iyaye guda biyu a kyautata musu. Alwalidu baba, alwalida uwa, kamar yadda ke al'abu baba, al'ummu mama. Amma ƙur'ani mafi rinjayen siyaƙi ya ƙira walidu shi kaɗai, amma ba sosai ba. An gane ko? Walwalidatu kaga ita ɗaya ne, yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Sai ce wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Amma mafi rinjaye yakan hada su biyu. Walida an fi amfani da uwa. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce in ummahatuhum illa allai waladnahum. Ai waɗanda suke musu zihari na matansu, mutum ya kamanta ta da mamarsa ba uwarsa ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, wacce ta haife shi ya fito a cikinta ita ce mamarsa. To mafi rinjaye Qur'ani ya har'a da abubuwa guda ce wa bil walidaini, iyaye guda biyu. Saboda me? Ana so a nuna maka muhimmancin, ana so a rinjayar da uwa ne a wurin. Wani da ya zo ya samu Imam Malik ya masa wata tambaya, ya ce mamata tana Misra, babana yana nan. Ai babana yana Misra, mamata na nan. Babana ya ce in zo, mamata ta ce kan naje. Sai Imam Malik ya ce ati abaka wala ta'si ummak, ka yi wa babanka biyayya amma kar ka saba wa mamarka. To in ka ga fassare-fassaren da malamai suka yi akan wannan magana, don mutakar ce mai sargagiya. Yi ka yi wa babanka biyayya amma kar ka saba wa mamarka. Ta yi wa babansa biyayya shine zuwa ina? Ya tafi Misra. Yi wa mamarsa da'a shine me? Ya zauna. Kasa wani ya shiga uku. Wabil walidaini ihsana. Idan kun lura cikin suratu Yusuf, ba a yi amfani da kalman walidu ba ko walidai, sai aka yi amfani da kalman abu. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Sai ana ta maganan ya abana astaghfir lana dhunubana. Kun gane ko? Ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina. Duk sai ana ta maganan da ya aba, ana ta magana. To ya aka yi Annabi Yusuf, irji'u ila abikum, je ku koma wurin babanku. Annabi Yusuf sai ya ce wa rafa'a abawaihi alal arshi wa lam yaqul wa rafa'a walidayhi alal arshi. Abu biyu ne, ko dai Qur'ani yana da jera siyaki, tunda tun farko an faro da abu abu to a karisa, ko kuma kaji an kira mamar Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf, ba ta son ɗan ne? Kana jin da uwa da baba wa yafi son ɗa? To me yasa ba a kira ta ba? Har baban ne ya shiga damuwa, har sai da idonsa bakin ya tafi ya bar fari, wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Har ya kai ga bai iya gani, sai da aka jefa masa rigar Annabi Yusuf, sannan fartar da basira. Baban ya fi son sa ne, ina mamar take? Ko magananta ba a yi ba. Dalili, an ce mamarsa ta rasu tun yana ƙarami, a wajen ya dukkansu yake. To hisa sai aka ce warafa abawaihi, sai aka lijayar da ni ɓangaren baba, watan da kishiyar take, da kishiyar mamarsa kenan. Inda mamar tana nan da warafa a walidaihi za a ce. Ina fata kun gane. To kaga Qur'ani kenan. Yana kiran ummu, amma mafi rinjayen ummu a Qur'ani, mafi rinjaye ba mama da ta haifi mutum ba ne.
Ko kuma mama ne da alaƙa ya yanke. In gane? Mafi rinjaye nace, ba duka ba. Allah ya ce fa ummuhu hawiya, ba ita ta haife shi ba. Ko annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatun, ba su suka haifi mu'mine ba. Ma yawa ummahatukum allati arda'anakum, kaga ba asalin iyayenku wannan ba. Sannan to wani zai ce wa auhayna ila ummi Musa. An ce ummi Musa in ji wasu malamai saboda ana so a ɓoye kada Fir'auna daman ya gane mamarsa ne. Zaka ce ummi Musa kamar ɗan riko ne. Ka gane ko? Yawa, ko kuma aka samu alaka da ta yanke, yawma yafirru almar'u min akihi, tunda ya guje ta to ta koma ummu. Ina fata mun gane. To Allah ya ce wabil walidaini, iyaye biyu, ihsana. To a nan sai wasu malamai suka ce na ya ƙara nuna mana ba da manzon Allah ake ba, da manzon Allah bai rayu da iyayen ba. Lokacin da aka fara aiko masa shari'a ba baba ba mama ba kaka ma. Kun gane? Duk da cewa Larabawa suna kiran kaka da baba, millata abikum Ibrahim. To shi a lokacin kakannin ma ba sa nan. Kaga shi ya nuna ya fita a nan kenan. Shi an gaya masa shari'ar amma da al'ummar sa ake. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu a musu ihsani. Ma huwa al ihsan? Ba wai ka ɗauki dukiya kaɗai ka ba su shine ihsan ba. Ka ɗauki dukiya ka zage su, ko ka ɗauki dukiya ka ba su ka musu rashin kunya, baka daɗaɗa musu magana baka yi wannan, baka yi ihsan ba. To jama'a, ku kula da nan. Qala wa bil walidaini ihsana. To a wani waje sai Allah ya ware iyayen su kadai yayi magana akan su. Qala wa wasaina al insana. Al wasiya, idan an ce wasiya shine wani abun da ake so na gaya maka wanda yau za mu fara alaka da shi ka san halina, ko kuma abun da zan gaya maka daga yau mun rabu ba za mu sake haɗuwa ba ka tunani. Hadha huwa alwasiya. Yasa idan mutum ya ga ya kusa mutuwa aka ce yayi me? Yasiya. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum. Kaga in mutum yau zai mutu ko kuma mutum zai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbai wa'azi, suka ce kai ka annaha mu'izatun muwaddi', awsina ya Rasulullah, yi mana wasiya. Yace ayu, suka ce ayi wasiya saboda me? Suna ga cewa za a rabu. Sai ce to ina muku wasiya da kaza da kaza da kaza. Kaman kai ne yau kai aure, yau Juma'a an watse, kana ta harara na ban gama ta'alim da wuri ba, kai kuma baka so ka tashi. Yi haƙuri, mun kusa awa ɗayan Allah da za mu yi. Ka je ka sai abin da za ka saya, a nama ne, tsire ne, kaza ce, wane ne, nono ne, ka je ka kai. To kun yi sallah, sai ka yi matar wasiya. Kin gani nan zuciya, daman lokacin soyayya muke yi, kike walakanta ni nake daurewa, kai ne da zuciya. Ba gaskiya ba ne jama'a, da yanzu zama za a yi ba ranan karewa. Gani na tsani laɓa-laɓan tuwo. Kun gane ko? Wataƙila ya tsani miyar kaza. Kun gane ko? Ina yawan son ruwan Lipton, ina son kaza, ina son kaza. Tun ranan kowa na ɗokin juna, to ya shiga kunnenta. Ke kuma faɗi, ba za ta faɗa ba. Ita ma ce halinta bayyana yake yi. Isa in za ka tambayi halin mace, ka tambayi waye? Mijinta. Duk wani kowaye shi, babanta, mamarta, ya baka bayani akan mace, a'a, bai san 30% ba. Ba wanda ya san halinta sai mijinta. Isa shi Allah shaidan mijinta ma zai karɓa ranar tashin alkiyama. Haba, wannan yarinyar muna zaune a gida da ita, ka sa mata yatsa ba za ta ciza ba, to shi kuma ta fitar masa da jini. A gida ne ba ta cizo, a can ta fitar mata da jini. Mun gane ko? Saka hannunsu zai zo ta bayyana. Yana bayyanawa kana murƙushewa. Wanda ya ƙi ku ci gaba da tuƙin tsaye a haka, kar ka sake ne, ci gaba da murzawa. Ina fata mun gane. Wabil walidaini ihsana. To a can sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi.
Allah ya ce na yi wa al-insan. Me yasa aka ware al-insan? Saboda taure yana da mata, yana da ɗa. Ɗan taure yana yi wa babansa taure biyayya? Uwarsa ma biyayyen da yake mata ina na shan nono ne kafin ta yaye shi. Ba ɗa'a a wuri. Kura tana yi wa in aka yaye ta aka rabu ina ɗa'a? Jaki ina abun nan? Duk ba biyayya a nan. Allah bai ɗora musu ba. Yasa Allah ya ware al-insan. Idza kunta insanan faqad awjaba Allahu alayka madha? Al-ihsan liwalidayka. In ma dumta insanan, to ka shiga nan. Na yi wasiya, ba baban ne ya yi wasiya ba, ba gwamna ba, ba shugaban ƙasa. Allah da ya halice kai, ba manzon Allah ne ya yi wasiyan nan ba. Allah ne ya ce na yi wasiya wa bil walidaini ihsana. To a wani wajen sai ya ce wa wasainal insana bi walidayhi husna. A wani wajen sai ya ce wa wasainal insana bi walidayhi, ba ihsana ba husna. Ayoyin uku ne, ba na hudunsu. Ya aka yi haka jama'a? Tunda wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, a can ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, da ya zo ya maimaita a wajen exactly iri ɗaya, amma sai ya ce biwalidayhi husna. Jama'a, ihsan yafi husnu. Kun gane ko? In an ce ihsanu yafi husnu, to ya aka yi duk a siyaki? To bari ka ji dalili. Dalili shine wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Walladhi qala liwalidayhi uffil lakuma ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu. Abinda ayoyin suka nuna mana, sun nuna mana iyayen musulmai ne. Kun gane? Iyayen me? Muminai ne. To wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Amma can wa wasainal insana biwalidayhi husna, sai Allah ya ce me? Wa in jahadaka. Idan ba musulmai ba ne. To tunda ba musulmai ba ne, duk ihsanin akwai tasgaro da waɗanda suke na muminai. Ko yanzu kun gane? To shi yasa can ba a ce ihsana ba. To ya aka yi a wani waje kuma ya cire duka? Lam yaqul ihsanan wa lam yaqul husnan. Qala wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain qala anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir qala wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma ko wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay. Ya Allah ya ce na yi mutum wasiya dangane da iyayensa. Ya kar ya manta mamar ta ɗauke shi rauni kan rauni, wahnan ala wahnin. To a can ya ce kurhan wa wada'athu kurha. A nan ko dai tunda nan ma akwai maganan kafirai, to irin wancan ne wa wasainal insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Sannan hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, rauni kan rauni. Daga lokacin da ta ɗauki cikin, to rauni take farawa, ciki na girma tana ƙara rauni, kuma ba ta da lada. Waccan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, kurhu shine abunda yana baka wahala kana son sa, kuma kana samun lada a kai. Yanzu mace wata yanzu akan bata samu aihuwa ba sai ta rabu da miji. Jama'a, cikin sauƙi ne? Wata tun ranar ta ɗauki ciki za ta fara amai, zaɓin abinci. A yanzu in kika yi zaɓin abinci, aiki ya ishe ki, sai dai ki zaɓi rama to ko tafasa. In dai ba haka ba, to ba ƙaramin jan aiki ba ne. To kaga tunda kurhan ne, mumina ce, tana son abun, tana samun lada, har ma inda za ta mutu a aihuwarsa ta yi shahada.
Idan daga aihuwarsa ya mutu zai cece ta, kai ko da bari ne sai Allah ya tasar da shi ranar tashin alkiyama ya cece ta. Kala kurhan wa wada'athu kurha. Na fata jama'a mun gane. Kala wa bil walidaini ihsana. Iyaye biyu dole a kyautata musu. A duk wanda yake raye da iyayensa a yanzu, aiki yana aiki, akwai jan aiki a gaban shi. Wallahi tallahi akwai jan aiki a gaban sa babba. Dan bai san ya za a kaya ba. Sau nawa ya bata masa rai, sau nawa ya bata mama rai, sau nawa ta Allah wadare da shi, sau nawa ta ce kaza. Aiki ya samu mutum. Waye more? Wanda Bahaushe yake cewa an rabu lafiya. Marka ta ce Allah ya ma albarka, la sa ka gama da duniya lafiya, ni kan ba komai tsakanina. To ka gama wannan. Haka babanka, yan sauran abu ɗaya, abu ɗaya ne tak ya rage ma, sai addu'a. Baka musu addu'a, a baka musu biyayya ba. Baka musu addu'a suna kasa, a baka musu biyayya ba. Sai ka yi sallah, a'a. Sai ka yi kaza, a'a. Kawai kana tuka mashin ka tuna babana, Allah ka ji kan babana, ya isa. Allah ka ji kan mamata, ya isa. Ga wani a gidan mai, ka sha mai, ga naira 20, ya Allah, 20 nawa, 20 na babana, ko 20 na 10 babana, 10 mamata. In ka gana ma ka tuna kanka ba. Wannan baka manta su ba kenan. Kuma wallahi kana yi yana isa. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana kabari yana yi wa mahaifansa addu'a ko sadaka, sai sun tambayi Allah, ya rabbi anna li hadha, ya Allah, ina na samu wannan abin da ban yi ba, sai ƙara mun lada ake ce bistighfari waladika lak. Ɗanka a duniya ya ce Allah ji kan baba, na karɓa. An ce Allah ji kan mama, na karɓa. Malamai suka ce har gori ake yi a barzaku. Ni ka duba, sai lada ƙaruwa yake mu. Ni a saurara ma kar a tashin alkiyama lada ya ci gaba da zuwa. Kai kuma gashi ba ka da ɗa, ‘ya'yanka ba na kirki ba ne, baka musu tarbiyya ba, ko ka musu sun ki, ba wanda ya yi baban addu'a. Hatsarinsa ya kai inda ya kai. A rana ta fito ta faɗi baka ci Allah ji kan babanka ba, baka ji Allah ya ji kan mamarka ba. Habba jama'a, me bakinka, me wahalar da bakinka? Kai suna da rai baka ce Allah ya taimake shi ba, Allah ya masa budi, Allah ya mar kaza, Allah ya mar kaza. Ka koya ƴaƴanka wannan. Wallahi ka sa yaranka ƙanana duk ka tsaye da su, ce kullun ku ce Allah ya mun budi, Allah ya kawo zaman lafiya a gidan nan, Allah ya ƙara muku ilimi, da ni da ku duka Allah ya haɗa mu a gidan aljanna, Allah ya hana mu ganin baƙin ciki. Duk yaranka in sun yi sallah kan su manta, in sun yi karatu kan su manta, kaga abun mamaki. Wallahi ku ci gaba da yin wannan. Yaron nan ƙarami ne, Allah zai karɓi addu'ansa akan mahaifinsa. Na san mutumin da ya ce idan ya shiga damuwa sai ya tashi yaransa ƙanana cikin dare ya ce su yi addu'a Allah ya kawo aiki. Ya ce baya yin kwana biyu sai Allah ya baza mu aiki. Wallahi wannan baki da baki ya faɗa. Ka koya wa yara, to ka koya musu sun saba, ka huta da kanka zaka sa cewa Allah ya taimaki baba, amma kar a yi na wani. Baban ne ya zo yake gaya mu, in ya je ya yi haƙuri tunda ban kira sunan shi ba. Yace ya dawo yana ɗaki yana jin ɗansa ƙarami ya ɗaga hannu, Allah ka ba babanmu mota. Mamarsa tana cikin ɗaki, amin babana, Allah ya ba mu gidan kanmu haya suke, amin babana, Allah ya sa baba ya kawo mana. An ci ta ce uwaka uwaka. Wallahi ta abin da ta faɗa kenan. Banda wannan ba amin ba. Ka ji tsayar banza kuma malam, to sai ya kawo. Yawa ki kalla he ya kawo, insha Allah sai ya kawo. Ki duk abin da zaki. Kin ɗauka tsoron ki ake ji ne? Ta wallahi ki mai da hankali. Yawa kuma da ke nake ba. Ah, to aka san muna faɗa ba ma tsoro. Wani ya zo ya tsaya anan ya faɗa mana. Yawa ba dai jan bashi ɗaki kwana gida na ba. Ya isa ya koma gida ne? Ir. Hayya. To Allah ya kyauta. Wa bil walidaini ihsana. To sai Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma.
Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. Ku ji abin da Allah ya amfani shi, indaka, kaman kai ka ce kai baba, kai ɗa, da wancan ɗa, da wancan ɗa, da wancan ɗa, iyayen naka ne kai kaɗai, ba na yayanka, ba na ƙanwarka, ba na waye. Imma yablughanna indaka, idan a wurinka suka kai girma, sun tsufa, duka biyu iyayenka sun girma, ko ɗaya ya tsufa. Kai, malamai suka ce salasatun, wasu abubuwa guda uku, la yadurru ma'ahunna dhanbun, duk zunubin da kai da bai ka shiga wuta. Na farkon su bayan shirka shine kyautata ma iyaye. Suka ce salasatun la yanfa'u ma'ahunna amalun, abubuwa guda uku kuma duk aikin da kai ba zai ma amfani ba matakar kana yin su. Daga ciki akwai saba ma iyaye. Kai, in ji wasu sahabbai, har wanda za a sa shi a katangan a Araf a hana shi shiga aljanna ranar tashin alkiyama, suka ce mutumin da ya je aka kashe shi a wajen jihadi, kaga Allah ya alkawarin duk wanda ya mutu shahada dan aljanna ne ko? To amma da aka zo gida sai aka samu ya saba wa iyayensa. Ustaz ne, ga karatu, ga saba wa iyayen shi. To shahada ba za ta bar mutum ya shiga wuta ba, saba wa iyaye ko ba zai kai mutum aljanna ba. Sai a je a girke shi a sel, baya wuta baya aljanna, sai in iyayen dan rahama su sun taimaka sun yafe masa, ko kuma rahamaniyar Allah ta yafe masa. Amma sai ya shiga matsala. Shahada fa, wanda babu a duniyan nan wanda zai mutu ya burin ya dawo duniya a kace sau 10 sai mai shahada. Wallahi in bai kare lafiya da iyayensa ba, to ba aljanna. Kun gane wannan? Wani da ya zo ya ce, ya Rasulallah, na zo zan tafi jihadi da kai, sai mamata tana kuka da babana sun ce ba sa so in je. Sai ya ce, kai koma gida ka je ka sa su dariya, ka yi jihadin a gida, amma ni ba ruwana da zuwa jihadinka. Kun gane ko? Ka sun gama littafin ka, za ka tafi ɗaukan karatu, za ka tafi ta'alim, ke zo ka kai mun markaɗen gyaɗa. Ce to ni yan matsa mutum zan tafi ta'alim, na ruwan Allah da ta'alim ɗinka? Ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah da shi. Don an baka ta'alim kuma za ka iya gama shi kuma ka je ka abun nan. Kuma kar ka damu da budurwarka ta ganka ka ɗauko gyaɗa za ka kai markaɗe. Wallahi tallahi ba kasa ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau jaki. Inda kai kuma yanzu na san da wuya ka iya zuwa hira akan jaki. Fa ko zai yi ka je ma, balle kai malamin malja'u ne a tara ma yara ka banu. Yanzu a ce mutum ya fito nan da jaki an san shi. Yanzu malam ile ya ɗauko jaki, ai sai sun rabu da jaki nan, bai sai koma gida ba. Kun gane ko? Wani malami na ɗauko shi a mota ma, amma yara da ƙyar da ya fita da bulali, la malam ya hau mota yana dariya. Mota fa, ba zan kira sunan shi ba, kuma yana nan ya san an yi haka. To in jaki sai gan shi da shi ba, sai sun bi shi har gida. Yara. To in ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma. Akwai waɗanda suka karanta da me? Akwai waɗanda suka karanta da madda mushbi'a, ce in ma ya bulughanni indakal kibara, ana so a nuna maka girman wurin. Domin kaga mudda mushbi'a to akwai abu. In ma ya bulughanni indakal kibara, Hamza da Kisa'i da Khalaf da haka suka karanta. To ko da ɗaya daga cikinsu ya tsufa, Allah ya ce aukilahuma. Sai wasu suka karanta aukilehuma, nan ma Hamza da Kisa'i da Khalaf duk sun karanta da aukilehuma. Idan ka ga yamala akwai abu. Kun gane ko? Yamala akwai abu. Shi yasa Hafsu da ya kawo yamala ba a banza ya aka ba. Wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, wa lam yaqul majraha wa mursaha. Me yasa? Wa qalar kabu fiha, duk duniya fa ta cika da ruwa, kwale-kwale ɗaya rak. Sai Allah Bai ce majira, sai ce majire. Yanda imala take, to haka jirgin yake. Amma wajen tsayuwa bai ce wa mursiha ba, saboda nan cak za a tsaya, ya ce wa mursaha, saboda nan tsayuwa ne. Kun gane ko? Shi imala ba banza ba ne, auki lehuma. To wayannan idan sun kai wannan, babanka ya tsufa ko mamarka ta tsufa. Yanzu ku duba, Juma'a biyu da suka wuce, wani ya tare ni, wani dattijo, ce mun ga ɗansa yana kaza kaza, yana kaza kaza kaza, ba ya son taimakonsa ko kaɗan, wallahi tallahi. Kuma wala na san wani ma ya taɓa gaya mun haka, wani ma ya taɓa gaya mun haka. Wasu Allah ya sa na samu na zauna da su. Jama'a, wannan abun daidai ne? Daidai ne? Daidai ne mutum da katuwar waya gidansu a gagarin abinci? Me yasa ba zai sai da haiju ɗinsa kawai a dafa abinci ba? Kun ga matasa da yawa to ba sa cin tuwo. Shi yasa duk miyar da aka yi a gidansu ba kes ɗinsu ba ne. Ko canjinsa ya san wurin mai indomi, ya san mai koyi, ya san mai shayi, yana shining. Bai taimaki kannansa da kuɗin break ba, bai sayo abun karyawa ba, bai ce riƙe masara da shinkafa ni duk kayan miya da ice da ruwa na riƙe ba, ko bai ce bari ni zan na ɗauki shinkafa zalla ba. Akwai wanda samunsu ya kai haka, bal ya wuce haka. Ko ba haka ba ne jama'a? To za ka gyara ne ko ba za ka gyara ba? Na'am? Ka yi magana maka san na riga na san ka, kai in za ka gyara ne ka faɗa kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Wani mutum yana da gidan sama, sai ya ce wa ɗansa zai sha lemo. Idan ya je sayo lemo ya kawo masa, yana gidan sama a bakin windo, yana ba shi lemon sai ya jefa. Sai ya fada, sai yaron cir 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 ya je da ko lemo. Baba gashi, alhamdulillah na kama. Yana kara ba baban, sai baba ya sake cilla shi waje. Kai baba, kir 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 kir, ya je ya ɗauko. Yana sake miƙa tsoho lemo, tsoho ya sake auna shi waje. Ce baba ba shan lemon nan za ka yi ba, wallahi har na gaji. Sai tsohon ya yi haka, sai ya ciro wata tsohuwar takarda. Wallahi sai gashi a rubuce a jikinta, ranan kaza ga watan kaza, ɗana yana shekara kaza, ya ce in siyo masa lemo, na siyo masa a nan, na siyo masa, yana jefarwa, sai da ya jefar sau 18 yana kuka, ina sauka ina da komar. Ya ce kai kuma tun sau uku ka gaji, ni na ma sau 10 ban gaji ba. Kai ka gaji da wuri. Suke mushkila. Kuma ka san ba a ɗan da na sani yaran da mutum uwarsa ba ta nan, ce da tana nan da ya mata ɗinki, ka yi ka je ka sa a kabarinta. Zai yiwu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iyaye ba, har matarsa Khadija daɗin zama da ya ji da ita, sai ya aika a siyo akuya, a yanka naman a feɗe, sai ya kakkasa ya ce wannan akai gidan wance kawar Khadija ne, wannan akai gidan wance kawar Khadija ne, wannan akai gidan wance kawar Khadija. Ba shigar da tsoka ko guda ɗaya gidansa ba. In ya shigo sai Aisha ta tashi rai kunkumi ta ce ka ji shi, wai me damuwarka da wannan matan ne mai wani dasori, bayan Allah ya canja maka diddirarriya dube ne? Ya ce ke Allah bai canja mun da wanda tafi Khadija ba, ita ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Nisa kaga matar farko ka riƙe a barka fa.
Ka riƙe kayarka ba. Saboda mafi rinjaye matar farko ita ne ta aure ka fi sabilillahi. Kun gane ko? In ta yi wani laifi ka tuna wani alheri. Annabi Ibrahim ba haka yi ba? Da uwar gida ba ta samu haihuwa ba, amarya ta samu kishi a kai su waje. Zai a ta maka biyayya ba, kai su ya fi zama mana alheri. Haka matar farko babba ce, babba ce, babba ce, babba ce. Manzon Allah bai manta da ita ba, ta rasu. Duk a matan manzon Allah ba wanda Allah yake aikowa ya gaishe ta sai Khadija. Ai duk sauran mata ne. Imma ya na'am? Eh, sai a lallabe ta. Eh, ka lallabe ta haka har ka kawo. Kun gane ko? Eh, lallaba ake yi. Daman kafin ka fara neman aure, to inda kana za ka fara neman aure akwai canji a hannunka kenan. To kullum ka dawo tsire yau, kifi yau, ana dan abin nan. Abu ne yana jin daɗi, soyayya tana ƙaruwa. Da cewa ai satin da ya wuce muka je auren abokina. Ah, wanan ya ƙara mata, eh kuma zaman lafiya ragis. Ta Allah ba wani zaman lafiya dai baka san gidan bai ce, ah, sau ina zuwa in same su ana ta dariya ana ta menene. Allah ba wani matsala. Kiliya. To inda irin wannan ne mu ma Allah ya kawo to. In dai irin wannan ne mu ma Allah ya kawo to. To shikenan, karka ci gaba da bayani kai kuma bayanau. Ka tsaya a nan. In kana da wani aboki matansa biyu, ka lallabe shi ya taimake ka, ya kawo maka ziyara da shi da matansa gidanka. A zo a ta haɗa kai, wannan ta tsokani wannan, ta tsokani wannan. Ya kika ga dan Allah gidan wane? Wuta. Ah, to ni me damuwa na inda irin wa'annan ne, wallahi a kawo, in dai ni ba fitina, ni a zauna lafiya ina so. Ka sake tsayawa a nan. Kun gane ko? Da haka da haka ka ce ai ka ni kan ko za ki zaɓa mun ne? Yi wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuri. Yi ranke daɗe. Ƙwarai da gaske ba kuwa. Yadda duk kika ce. Ha. Ni ɗin zaɓo maka ne aka yi wayo. A to ai ni ina so wanda kanku zai haɗu ne. Ce a'a, ni fa inda za a yi zama lafiya ka zaɓo kowace. Inda yar gidan mutunci ya zaɓo. To shikenan ba damuwa, kai shiru. Bari da gani abubuwan ne ni yanda kike nan ma ni ba. Can wata ran ka ce to fa ina ga yanzu fa na fara nema. To za ga abun da ɗan sauƙi, ana abun nan kada su ana magana sai ga abu ya zo ya zauna lafiya kalau. Na'am? Bari in ƙara ɗaya, 10 ne fa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin. Wani farfesa ya kira wani doctor, ya ce kai doctor a me? Ya ce doctor ne a lugal arabiya. Ya ce sannu doctor, a kasan larabci, ina so ka gaya mun a cikin harufan larabci wani harafi ne ya fi sauƙi. Doctor ya ce kaza a ce a'a, ya ce kaza a ce a'a. Ce doctor dai bai san harafin da ya fi sauƙi ba. Ce to duk a harufan larabci a duniya fa'un shine mafi sauƙi. Isa Allah ya amfani da shi a nan. Da a larabci akwai wata kalma ƙasa da uffi, da ita za a yi amfani da ita. Kuma an yi amfani da ita a waje uku a Ƙur'ani. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma fala taqul lahuma uffa. To kaga can uffin lakum, can kuma wallazi qala liwalidayhi uffin, kaga ya faɗa ne, sai na aka ce tunda ya ce uffa to fala taqul lahuma uffi, kai mai biyayya. Shine yar karamar kalma ta nuna taurin kai ko tsuka ko a fiska ka nuna uff. Shi yasa idan ka lura malamai sun ta karanta wurin daban-daban. A lugar larabci yana da ana iya sarrafa shi waje bakwai ko takwas.
Amma a malamin Qur'ani irin Nafi da Abu Ja'far da wasu suna karantawa, Ibn Kasir yana karantawa wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Wasu suka karanta fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma da tanwini kenan kuma da gunna. Wani sai zo ya ce fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wuce da gudu kar ka tsaya ka saba musu. Wani kuma sai ya ce a fala taqul lahuma uffa wala tanharhuma. Wani ya ce a fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Ko da a nuna maka mutum ya mai da hankalin shi. Saboda wani yana sallah ma mamarsa ta kira shi ya sha wuya. Yana sallah mamarsa ta kira shi ya ce Allahumma ummi wa salati, ya Allah ga mamata ta kiran ga ina cikin sallah. Sai ya share mamarsa ya kama sallah dan yana gaban wa? Gaban Allah. Sai ran ta ya ɓaci ta ce Allah karka ɗauki rayuwarsa sai ka jarrabe shi ya ga fiskokin karuwai ko ka jarrabe shi da sharrin karuwai. Shikenan yana jeji yana ibada. Wata ta zo ta ce na ga Juraiju yana cewa shi ustaz ne, zan je in jefa masa fitina. Haka ko a jami'a in Kano kai ustaz ne, a ofis kai ustaz ne, ko wani wanda na san shi ya je yi wa ƙasa hidima a wata jiha ta can, yana zuwa wata ta cafke masa gemu. To ƙarshe dai bai jima ba a wajen ya dawo, dole yi wa arewa. To kaga mishkila, ta ga shi na kirki ne za ta masa tsiya. Wani hizba fa, hizba ka ci gaba da ɗinkinka wa ina zai biya ron mota. Ya ce da ya je Obolo, wallahi ya ce wata inyamura suka iya cinye da ta yi tsalli ta dadimi wuyansa, zuwansa na farko zuwansa na ƙarshe. Ya koma kawai cak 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 ya sa yunifon ɗinsa ya fita. Ta wa gaya ma ka koma. Mun gane ko? To da ta je aka ce mu ma daman ya dame mu, kasa duk mutumin kirki ya tsani, duk mutumin banza ya tsani ustaz. Kin banza wai shi wai mai tsoron Allah. Kin banza wai sama abin da yake a ɓoye, ƙarya kake munafiki. Gani ku sai a ta faɗin haka. Wallahi wani ya ce mu shi ma yanzu a kallon ƙwallo ne. Ranan da aka ce masa wani ya san wani abokinsa yana karatun Alkur'ani, ranan da ya ji an ce masa ya je kallon ƙwallo, ya ce ranan murnar da ya yi ya wuce duk inda kake tsammani. Saboda ya sake samun Allah ce sai da ya ji daɗi abunsa, ashe ba shi kaɗai ba ne, hada suwa ne ma. To suwa ne jama'a ku daina. Ko wanda yana zagawa ya sa jeans da ƙaramar riga in dare yayi, idan sai ɗauka yana kwance a ƙofar gida ne sai ya zaga. Rana da aka shirya wani match suka haɗu, yeee, suka haɗe ido da ɗan kawai sai haka, sai waje kawai ya sha mule malam, wallahi yeee kawai shi karan babu ai da ya waje bai sake zuwa ba, bai sake zuwa ba. To yanzu in yaron ranar ya dawo da kare akwai wata magana ne? Yana dawa ka fai da karen nan, wallahi ka sa riƙe karenka ka kawo kura ma. To kawai ta je wani mai kiwo ya mata ciki ta aihu, sai ta zo ta ce ga munafikin nan yana jeji yana ibada ya mun ciki. Su kuma ba bincike suka haushi da duka suka rusa ɗakin suka masa jina-jina. Sai ya ce a kawo yaron, da ya taɓa cikin yaron ya ce yaro tsakaninka da Allah waye babanka? Jinjiri sai ya ce ba kai ne babana ba, wani mai kiwo ne. Sai kowa ya kama muzurai, mun tuba Jureju, kai haƙuri, za mu gina maka ɗakin ka fiye da yake. Ce a mayar masa na lakansa. Da ya tashi zai tafi ya juya sai karuwa suka ganshi suka yi dariya. Allahumma la tumitu hatta yara wujuhal mumisat. Sallah ne amma sai da Allah ya karɓi addu'an mamar. To fala taqul lahumu uffin, karkaje komai. Duk wanda kaga yayi fada da babansa ko ya fada da mamarsa, yazo ana sasanta su ana cewa waye ne bai da gaskiya, to ya sake saba musu na biyu. Kun gane wannan magana? Idan kuka samu saɓani da babanka ya kazo ana sasanta ku, to ka sake sabo na biyu. Mai wani yaro da ya asusu a zamanin manzon Allah, babansa da gari ya harɗe mar kawai sai ya kwanto ya je ya fasa asusun ya ɗebe. Yaro ya je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kira baban. Yaron yana murna. Da ya zo sai ya ce yaro tafi da kai da dukiyar duk na ubanka ne.
Ɗanka ya yi asusu ka ɗebe. Ba kullum ba fa. La akwai wanda cido da na sani, ɗansa yana kiwon raguna, haka kawai sai ya je buga masa gida da asusu ba. Waye ne? Ce ubanka ne. Ta baba ina kwana? Babanka zai ci rago mai kitse. Wallahi sai ya yanka mar. Allah na gaya maka, daru a cikin dattijon nan sai ya yanka mar rago. To da Allah kar ya zama kullum, wata rai ya ce a kawo mar kaza. Ina fata mun gane. To fala taqul lahumu uffin, kada ga musu komai. Kai haƙuri. Sai dai akwai magana guda. Malamai da yawa, kasan duk malamai tafi akan cewa akwai wata matsala da take damun tsakanin iyaye da 'ya'ya. Mutum ya auri mata, yana zaune da iyayensa, sai uwa ta zo ta ce ka zaɓa ko ni ko ita, sai ka sake ta. Kuma in dai tsakani da Allah ne, bata cutar da ita ba, bata saba wa mijin ba. Wannan gardama to babbar abu ne. Da yawa manya-manya malaman duniya suka ce ya bi ta hanyar lalama, amma ba zai mata biyayya ba. Idan ya ga dama a ra'ansa ya yi shi kenan, amma ba a so ya yi ba ma, don wannan sabon Allah ne saki. Ya bi ta hanyar laluma, kar ya tayar. Ya ka ce to ai ga hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce, Umar ya ce Abdullahi dan Umar auri wance, ta aure ta. Can ya ce sake ta. Babana kawai ya ce aure can, zai ce in sake ta. Manzo Allah ya ce ai ka masa biyayya. Jama'a, waye ne babansa kaman Umar a nan? To zaka kwatanta wannan? To bayan shi sai waye? Umar in ya ce a sake haka banza? To mamarka da babanka ba irin Umar ba. Da haka kai ma da dan kai ma da kai ba irin Abdullahi dan Umar ba. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Da haka iyaye su ji tsoron Allah a wannan wurin. Yanzu wani akan sake matarsa da yake so sai haukace. Nawa? Ko ba ku sani ba ne? Wallahi tallahi. Allah ya sauwaƙe. Da haka shi so abu ne da yake cikin zuciya. Kar ka zargi kowa akan so, yi masa addu'a. Domin kai ma in ta ritsa ka ba mai fidda kai. Haji wani ya da kuko ya ce ko shakka babu. Wani mun yi makaranta da shi ya ce mun wata malam na ga bala'i. Ce me ya faru? Ya ce yana neman wata yarinya ya shaƙu da ita. Kawai rana ɗaya da ya je sai ita tayar da rikici ba ta son sa. Ya ce mun daman daga yin sallan isha ya je. Ya ce wallahi da ya dawo ya yi alwala ya kama nafila raka'a biyu yana sallama sai da aka kira asuba. Ya ce amma ka san matsalan, wallahi ban san me nake karanta ba. Ya ce kuma ya sake wata samun wata damuwa. Ya ce sai ya koma da sassafe sai a ɗan sa masa ɗan Lipton rabin ko biredin 20 ba zai iya cinyewa ba. Sai ya ɗan kurɓa. Ya ce da rana ya ɗan samu irin ɗan bijo na yaran nan ya ɗan tsotsa, shikenan abinci ne. Fiye da sati 3 yana wannan kokuwar. Ya rame, ya rame, ya rame. Soyayya masifa ne ba. Tun baka fara neman mata ba kana cewa ya Allah, tun matar da za aura ka takaita mun son ta, kada zan mun damuwa. Domin idan so ya mugun kama ka, za ka iya batawa da amininka akan ya gaya ma gaskiya. Za ka iya batawa da shi, sai ran da hankalinka ya dawo ka zo kana cewa ka yi ɗan da na sani. To amma shi ma kada ya zarge ka, sai dai ya taya ka da addu'a. Don haka da yawa kaga mutum ba guga mishkila, ga mutum ba kaza ba kaza, to duk wannan damuwa ce, Allah ya sauke. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka musu tsawa ko ka gaya musu magana ta cutarwa. Wa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila. Yawa nan ne kada aka faɗi wa'in abu. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Aka umurce ka in zaka gaya musu magana mai karamci. Duk yadda suka bata maka rai, to daure kada su gane ranka ya ɓaci. Daure, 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 baka da sama da su. Mun gane kwanan nan wani baban wani ya zo ya sami ya ce ina so in zauna da ɗansa, ya ce yana so ya auri wanci. Ya ce to aiki ya girma. Zauna da shi na masa jawabi, na masa jawabi, ya ce kai, na ce ka yi shirin in ya so za ka sake auren wata bayan ka auri wannan, ai kai namiji ne. Shi kenan ya yadda. Baban ya ce Allah ya masa albarka, kuma zai ga albarkar.
Ta kun ji ko? In aka ce ka aura, kawai ka dage ka aura. Ina fata ka gane. Insha Allah za ka ga alheri. Ya sai ka ƙara wata, sai ka ƙara wata, sai ka ƙara wata, lafiya kalau. Allah ya taimake. Malam Ayuba, ka matsa da lokaci fa. To, ɗayan ma ba mu gama shi ba, wani yanki a cikin ɗaya kenan a cikin 10 ko? To shikenan, abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Abinda yake kuskure kuma muna roƙonka Allah Ubangiji ka yafe mana. Insha Allah ta'ala wannan lecture da zamu yi ɗin nan gaba ba da jima ba, in Allah da zamu yi ta. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Kullum malam yana magana, in lokaci yayi a masa magana. Kuma kiyaye lokacin yana da matuƙar muhimmanci. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma an ce nan ba da dadewa za a yi ba. Muna fata Allah ya nuna mana lokaci. Har an narce awa 1.
Kai.
Muna fata Allah ya taimake mu. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa yana cewa in ka ji an cewa ne yana da haƙuri, ya ce to ka duba matarsa ta farko tana nan. In ji an cewa ne akwai haƙuri, to matarsa ta farko tana nan. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara Kuma muna ƙara tunatarwa game da aikin da aka sanya ake ci gaba.
Amin, amin.
Muna ƙara tunatar da 'yan uwa, musamman wayanda dai ba su yi so ba har yanzu, su muka fi ƙara tunatarwa domin su yi so don su karfafi wannan aiki. Muna fata Allah kawo su lafiya. Sannan akwai wani daga cikin wanda suke zuwa nan karatu, Malam Isa, wato Salisu Isa, ya haɗu da accident kusan sati 2 bai zo ba.
Subhanallah.
Allah yake yana roƙo a sashi addu'a.
Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Sauran marasa lafiya muna fata Allah Kuma muna amfani da wannan dama muna miƙa ta'aziyya ga wato Honorable Dr.
Allah ya ba su lafiya.
Ali Kumo, wanda a gaskiya yana matuƙar ƙoƙari wajen ɗaukar karatun malam a Vision FM na ranar Asabar da Lahadi, wanda Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa jiya. Muna fata Allah ya jikanta, Allah shi yafe mata.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa sallu ala nabiyil karim.
Wannan lokaci.
Afuwan da Allah, in ba a tuna ta da zan manta. Jama'a, kafin a yi addu'a din, yanzu mun ji karatu gwargwadon hali ko? To aljihun ma kuma zai yi aiki gwargwadon hali wajen taimakon me? Taimakon addinin Allah. Riba kan riba shine mun ji karatu, mun yi sallan magriba cikin jam'i, mun zauna a cikin masallaci nan taziru sala, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Kuma Allah da zamu yi sallah a cikin jam'i nan ma na isha, wanda ya yi ta a cikin jam'i yana daidai da wanda ya rabin dare yana na filfili. Kuma mutum ya ɗauki wani abu cikin abin da Allah ya hore masa, shi ma ya yi tawasuli da shi, ya ce ya Allah, na bayar fi sabilillahi, ni ma ya Allah ka bani wacce nake so, ya Allah ka sa in ci jarrabawa, Allah ka sa in samu admission, Allah ka sa gona ta ta yi kyau, Allah ya sa kaza kaza kaza, Allah ka zaunar da Najeriya zama lafiya, Allah ka ji kan babana, Allah ka yi kaza, Allah ya ji kan mamata. Duk wannan mu yi don mu samu ladan gaba ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, hadaka azaga a cikin taimako fi sabilillah. Wa alaikum assalam.
Wajen karanta kalmar in an karanta shi da majruran, za a yi masa, za a ci dalilin idafa ne a kan shi?
Kaman yaya?
An ce wala taqul lahuma uffin, shi ne maf'ul ne kuma majrur ne. Ya kamata ya zama to mansub.
Ayo, eh.
Za a yi takdimin idafa
Eh, za a dama na fala taqul lahumu uffi, waɗanda suka karanta da kasra da shadda, amma da kasra mushaddada, fala taqul lahumu uffi wala tanharhuma. Wannan sun ce fala taqul lahumu uffa, kaga wannan majrur, wannan maftu. Wannan kuma fala taqul lahumu uffin wa, wannan fala uffiwa. Yawa, don haka su malamin kira'a ka bar su kawai yanda suke. Su kawai yanda suke. Wa alaikum salam. Na'am.
Wanda ya rasu, iyayensa sun rasu kuma da suka ce Allah wadai da wani kuma suka rasu su yafe masa ba. To a nan akwai abin da zai samu rahamar Allah ne kuma shi ne yadda Allah ya ce turo a kai Khadija.
Shiga tsakanin bawa da rahama. Abinda zai yi kullum ya ta musu addu'a, ya kyautata aiki, ya ta yi sadaka yana yi da su, la'allallah an yatajawaza anhu. Domin wani mutum ya zo zai tafi aikin haji, sai wani ya tare shi ya kashe shi haka kawai. Ya zo ya samu Abu Sa'id al-Khudri ya ce, ka ganni haka kawai wani zai tafi Makka na tare shi na kashe shi, me zan yi Allah ya yafe mun? Sai ya ce, dakata, babanka na raye da mamarka? Ya ce a'a. Ya ce babanka ba? Ya ce a'a. Ya ce mamarka ba? Ya ce a'a. Ya ce gaskiya da babanka ko mamarka na raye zan ce ka ci gaba da kyautata musu, Allah zai yafe ma kisan da kai. To kaga yanzu wannan sai dai je ci gaba da addu'a yana neman istighfari, mutum da Allah madaukakin sarki zai yafe masa. Abu na biyu kuma, Allah yana turo Khadija ya ce a ce Allah yana karanta mata sallama. Ta ce assalamu alayki ya Khadija. Wato Allah yana yi wa Khadija sallama ya gwada cewa alallahi salam. Allah gane. To na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wasaina insan, ya ce an yi wa ɗan adam insan, shi ne aka daura mai insana a kan iyayensa. Kai aljanu ba su kuma suna su su kuma kawai su.
Al-insan kawai Allah ya kira ana. Eh, ka gane ko insan kawai ake magana da shi yana. Yawa akwai la'alla akwai abin da yake shamil ne, akwai abin da yake khas. Cewa da Allah ya ce menene Allah ya aiko ka menene menene eh a ba linnasi ba, ko wanda wajen da aka yi magana al'alami na gaba ɗaya.
Wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
A ba wannan ba. To mu ɗau ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne. Manzo Allah zuwan salama ne al'alam kuma da ɗan adam da kowa ma ya shiga. To idan an ɗauka a nan kaga la darara wa la dirara su ne suka shiga a nan. Wasu malamai suka ce duk shari'ar da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shafi aljanu. Yawa to amma yanzu la'alla Allah ya kauce wanda ya ce al-insan saboda me dalilai guda biyu ne. Dalili na farko cewa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu rabbuka wa bil illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. To su aljanu mafi rinjaye shedanu ba suna aihuwa ta kwanciya ba ne. Ya wasu sukan amfani da buga hannu ko wani abun nan su iyayensu. Wani hadisi kaga ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka zama farkon na shiga kasuwa, kada ka zama na ƙarshen fita. Sai ya ce wa biha ba'd ash-shaytan wa farraka. Anan shaydan yayi koyi ya fafe. Anan shaydan yayi me yayi koyi ya fafe. To sai wasu suna ware aljanu akan wani siyaki ne daban, amma dai nasi ya tabbatar mana cewa akwai wanda suke muminai a cikin su, wanda suke kafirai, akwai salihai, akwai digogi. Yawa amma cewa qadara rabbuka alla ta'budu iyyahu illa iyyahu wannan shamil ne. Amma wa sainal insana dan adam kuma ya fi kowa rigima, sai sa aka ware shi aka kira shi shi kadai. Allah ya gane ta. Za ku bar ku sallah ko na'am. Malam ku zai bari? Ka ce fari mai ƙaramin ruwa. Ai shurut.